Hausa Chemist TV, magani a garin yaro, ke gabatar da cututtuka guda 20 ko abubuwa guda 20 da suke kawo ciwon mara ga mata. A lacca da ta gabata mun yi bayani akan abubuwa guda 20 ko wasu ɓangarori guda huɗu ko biyar waɗanda suke haɗuwa su ba da cututtuka mafi yawa ko waɗanda suka fi shahara guda 20 waɗanda suke kawo ciwon mara ga mata. A wannan lokaci za mu yi magana akan abubuwa guda ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda huɗu, wato ɓangaren da ke alaƙa da fitsari da ƙoda da kuma mafitsara, waɗanda cutukan da suke damun su waɗanda suke kawo cutuka da kuma ciwon mara ga mata. Za mu bayanin kusan cututtukan da za mu kawo a nan, cutukan da suka faruwa ta kamar gaggawa, wato emergency kenan, ko abubuwa da suke faruwa, ciwo da zai zo kwatsam kawai rana ɗaya. A bayan mun faɗi cewa akwai cututtuka kusan da yawa da suke a damun mata wanda suke kawo ciwon mara. A wannan lokaci za mu sake tunatarwa kan akwai abubuwa guda biyu wanda suka kawo ciwon mara ga mata. Abubuwan waɗannan guda biyu su cututtuka da ake samun su a cikin hanji da kuma cututtuka da ake samun su a cikin mafitsara ko hanyar fitsari. Wannan wurare ko cututtuka da suke damun waɗannan ɓangarori guda biyu a jikin mace suna kawo fiye da su suke kawo fiye da kashi 80 ko 75 na cututtuka ko da ciwon mara ga mata. Menene alaƙa na ciwo ko mafitsara, cutukan da suke damun mafitsara da kuma ciwon mara? Ku biyo mu a cikin mu na Hausa Chemist TV. Abu na farko da zamu bayani akai shine zamu fara da koda, wato cututtukan da suke damun koda da suke kawo ciwon mara ga mata. Abu na farko a shine, shin me yake sawa akan yi fitsari? To, a taƙaice abin da sa ake samun fitsari shine jini da yake biyowa ta cikin jikin mutum, wanda jini yake yakan ƙunshi da abinci da sauran sinadarai da duk abin da mutum ya ci, to zai biyo nan. Wato duk abincin da mutum ya ci, ko dai ya bi ta hanyar fitsari ko kuma ya bi ta hanyar bayan gida. To abincin da aka fitar da shi, aka tace shi, aka tace ruwansa, zai bi ta ciki, aka ɗauki sinadaransa, shi kuma sai ya bi ta jini. Idan ya bi jini sai ya taho mafitsara, wato zai taho koda, wato koda kuma a nan da ake tacewa. Allah subhanahu ta'ala ya halarci matata a nan gurin wanda ake kiranta nephron, waɗanda matata suna tattara a nan gurin da yawa ne, saboda sun fi miliyoyi a cikin nan wurin. Su ne za su tace wannan jini da ya zo. Abin da yake da mahimmanci a jikin mutum sai a mayar da shi cikin jikin mutum ta hanyar wannan jijiyar, sai ta mayar da shi cikin jikin mutum. Abin da ba shi da amfani sai a tattaro shi a turo shi nan gurin gaba ɗaya, duka sai su turo shi. Idan sun turo shi wannan abin gaba ɗaya nan sai ya tattaru, sai ya bayar da abin da yake kira da fitsari. Wannan fitsari sai ya gangaro, sai ya biyo ta nan, sai ya zo tattara a mafitsara. Idan ya zo tattara a mafitsara, idan ya tattara a mafitsara, wannan sai ya ba da damar misali fitsari sai ya tattara a nan mafitsara. Wato abin ya gangaro, ya gangaro haka, nan kuma akwai mafitsara. To idan ya tattara a mafitsara, daga nan kuma sai ya tattare haka, lokacin da mutum yake da fitsari sai ya biyo, sai ya fito je a matsayin fitsari. Wannan shine abin da yasa ake samu a yi fitsari. Daga nan me yake faruwa? Abin da yake faruwa shine a ciwon wannan shine idan aka ce misali a wannan cuta ta haɗu a nan gurin, to takan faru ciwo zai biyo, abin da ke kawo cutar sai ya biyo cikin hanyar fitsari, ko kuma ta sama ko ta ƙasa, ko ya biyo ta wani ɓangare daban. Amma guraren da ya fi biyowa shine biyo ta sama ko kuma ko ta ƙasa. Yaya yake faruwa ya biyo ta ƙasa ko ta sama? Abin da sake biyowa ta sama ko ta ƙasa shine idan misali mutum jini ya taho nan, sai taho da ƙwayoyin cuta. A cikin ƙwayoyin abubuwan da suka kawo wannan cuta su ne waɗannan gaba ɗaya. Akwai abin da ake kira da E. coli, akwai Klebsiella, akwai Proteus. Waɗannan guda uku suna kawo fiye da kai 75 na ciwon mara ko ciwon hanyar fitsari ga mata. Wannan abu idan ya shiga cikin nan sai ya zo ya sa wannan wuri ya kumbura. Kumburin da nan wurin zai yi shi kira da pyelonephritis. Pyelonephritis wannan shine kumburin da ake samu a nan wurin. Ko kuma ya kasance mace ta je bayan gari, ko yarinya karama tun tana karama ana wanke wata bayan gari, ana wankewa ta gaba, ana dukanta. Wannan zai sa ana jawo bayan gari wanda kuma duk ƙwayoyin cuta ne a ciki, sai a riƙa sa mata hanyar gabanta da kuma hanyar fitsari, saboda tsakanin hanyar fitsari da mafitsara ba tazaran ba ta da nisa. Za mu nuna muku a nan gaba insha Allah. Wannan sai sa cutar sai ya biyo ta hanyar fitsari, sai ya sama, sai ya biyo cikin nan. Idan ya zo sai ya sa nan wurin ya ƙara ya kumbura. Wannan su ne abubuwan da suke kawowa wurin ya kumbura. Hausa Chemist TV. Wannan abubuwa idan suka haɗu gaba ɗaya sai su bayar da alamomi. Alamomin da suke kawowa shine sun hada da alamomin da suke kawowa sun hada da kamar Zafi ko zazzaɓi mai zafi, wato akan samu zazzaɓi mai zafi da kuma ciwon mara ko kuma ciwon ciki. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne mafi akasari akan samu da ko kuma bayan da amai. Za a iya samun amai ɗore akan su, waɗannan su zama guda uku. Waɗannan su ne abin da aka fi la'akari da su domin a gane wannan ciwon mara. Sai idan mutum ya je asibiti ko kuma daga nan sai a je sai a tura a yi gwaji na fitsari, za a ga bacteria a ciki ko kuma wani abu a ciki haka misali. Sannan sai idan an yi gwajin fitsari za a ga wani sinadarai na jini ya yi yawa. Daga nan kuma ko kuma idan an yi ultrasound, idan mutumin ya iya, to zai iya ganin canji a wannan guri ta hanyar zai ga gurin ya yi fari da yawa, sannan ya ga jini ya karu, sannan zai ga guri ya dan kumbura. Amma sai wanda ya kware da ultrasound, ba irin ultrasound ko scanning da ake a gida ko da shi za a yi wa mutum scanning a ce pyelonephritis, ba irin wannan ultrasound, scanning mai kyau wanda ya fahimce shi zai faɗi abin da ke damu mutum a wannan wuri. Hausa Chemist TV. Daga nan da yake faruwa, abin da zai biyo ba shine a ya ake magani. Maganin da ake ya danganta tun daga kan mace karama ta shekara 5, a sama da shekara 5 kenan, mace sama da shekara 5. Duma mace kasa da shekara 5 ana ga amfani da maganin da ake kiransa da nitrofurantoin, ko kuma a yi amfani da ko dai a yi amfani mace yarinya kasa da shekara 5 da kuma mace tsohuwa tun da kan sama da shekara 6 zuwa 100 na mace za a yi amfani da waɗannan magunguna, ko amfani da ciprofloxacin. Wani shi abin da adadin quantity ko adadin abin da za a yi amfani da shi, wato guda ɗaya sau biyu a rana tsawon kwana 7, ko kuma amfani da wannan magani Augmentin guda ɗaya sau biyu, wato kullum mutum zai sha ɗaya da safe ɗaya da yamma kenan sau tsawon kwana 7. Ko kuma mutum amfani da amoxicillin. Abin da sa amoxicillin ke amfani da shi tsawon kwana 10 da kuma Septrin tsawon kwana 14, saboda ana yawan amfani da su. Wannan yasa ƙarshe ita wannan su waɗannan sinadarai, wannan magunguna ba sa aiki a kan sosai, shi yasa to mafi yawanci an fi amfani da ciprofloxacin ko Augmentin wajen maganin sa. Sannan idan mutum bai sha tsawon wannan kwanaki ba, zai kasance ciwon bai taho ba kuma ya ƙara dawowa. Amma mace mai ciki to ba a bata ciprofloxacin. Me yasa ba za a ba mace mai ciki ciprofloxacin ba? Saboda idan aka ba mace mai ciki ciprofloxacin yakan kawo matsala ga mahaɗar kashi, mahaɗar tsoka da kashi, wato cartilage da kuma tendons na muscles, wato tsokoki kenan da abin da ke haɗa su da kashi, za su iya kasancewa su riƙa cirewa ko a samu matsala a yaro ko ya zama bashi da kwari. To yasa ba su a ba mace mai juna biyu. Sannan yakan kawo ciwo na fata wanda yasa yakan sa shi ma nan ba a so a ba, ake so a ba yaro ko mace wata wuce shekara 6 ko wasu su ce ma shekara 8. Kasa da shekara 8 an fi amfani da nitrofurantoin, sai a ba mace karama da kuma mace mai ciki wannan. Sannan idan wannan magunguna gaba ɗayansu za ana bayarwa ne ta hanyar baki, sai dai idan ciwon ya kai mutum ya kwantar da shi saboda ya zama ɓangare biyu da yake ciwo da mafitsara gaba ɗaya ko ina ciwo da ga zazzaɓi ga amai, to ya fi kyau a kwantar da mutum asibiti, ko a gida ne ko a ina ne dai, asibiti ko clinic ko wani wuri da ake bayar da magani, sai a kwanta sai a samu waɗannan magungunan dai amma na hanyar jini, sai a sa masa tsawon kwana 2 ko kwana 1 ko kwana 3, gwargwadon yadda ya samu sauƙi da ƙarfin jiki. Daga nan sai a juya, idan ya sha na kwana an bashi a hanyar jini na kwana 2 ko kwana 3, to sauran kwanakin sai a bashi ya sha ta hanyar baki, wato riƙa sha da baki kenan da ruwa. Hausa Chemist TV. Amma me yasa waɗannan abubuwa suke faruwa? Me za a yi domin a magance wannan ciwo? Abin da za ki yi domin ki magance wannan cuta shine yawan shan ruwa. Ba ana nufin shan ruwa ba ana nufin ko da shi mutum ya ɗauko ruwa ko da shi ta a ana nufin ruwa ya zama da kina yawan shan ruwa a rana haka, kina yawan shan ruwa, kada ya kasance jikinki ba ki shan ruwa kuma kina yawan zufa, mafi akasari lokacin zafi. Sannan fitsari bayan saduwa, wato bayan mutum mace ta sadu da mijinta, yakan yi kyau wasu ce mace ta yi fitsari misali idan ta ji tana fitsari ta yi fitsarin misali, kar ta bari ta kwanta haka. Sannan yakan yana da kyau lokacin misali mace idan tana da wani ruwa ko wani abu misali ta wanke, saboda wannan lokaci yakan sa a samu cututtuka su yaɗu tsakanin ma'aurata kuma tsakanin mace da miji ko tsakanin misali bayan saduwa, saboda tsakanin kusan ɓangaren jiki da yake tattare cututtuka da yake ajiye da ƙwayoyin cuta waɗanda ba su suna zaune a wurin ne dindindin, wato su ɗan zaman dindindin ne a wurin wannan ƙwayoyin cuta, yana daga ɓangaren al'aura na mace da namiji. So yawan saduwa ko ɓangaren saduwa yakan sa wannan ƙwayoyin cuta su shiga cikin jikin mace ko kuma su shiga cikin jikin namiji. To yasa da kyau Wajen kula da wannan wurare da tsaftace su a kodayaushe. Sannan yawan wanke bayan gari, wato mutum ya yi bayan gari, mace ta yi bayan gari, kar ki wanke ta gaba, ki riƙa jawo hannunki gaba ta yadda ki riƙa sa ɗan ƙwayoyin cuta. Maimakon haka ki wanke ta baya, zai fi sauƙi ta yadda zai zama cewar kina samun sauƙi, sannan kuma za ki samu kariya daga wannan cuta. Ko da ta gaba ne, ya kasance hannun naki gaba yake ba gaba yake ba. Wannan zai sa a samu sauƙi ta hanyar yaduwar wannan ciwo da ke sa kumburin koda, wanda da ƙarshe idan ya zama chronic zai sa kodan sai nan gurin gaba ɗaya na koda sai ya haɗe, sai dankare, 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 dankare. Da ƙarshe sai ga mutum ya samu chronic kidney disease, wanda ko kuma abin da suke kira da wato chronic kidney injury, ko wannan matsala da take sawa gaba ɗaya kodan sai dankare, sai ya kankance, wanda ƙarshe dole sai ya kasance mutum sai an canza masa koda, ko kuma ya samu matsala kodan ya lalace, da ƙarshe sai mutum ya rasa rayuwarsa. Hausa Chemist TV. Abu na gaba da yake kawowa shine kumburi da ake samu a hanyar fitsari. Abin da yake kawo wannan kumburi shine daidai yake da abin da yake kawo ciwo na baya da muka yi bayani, wato kumburin koda. Wannan hanya sai ta kumbura, wato hanyar idan wannan hanya sai ta kumbura, nan gurin gaba ɗaya sai kumbura, ko kuma nan ya kumbura. Idan nan gurin ya kumbura sai a kira sa da urethritis. Urethritis, nan gurin ana kiransa da urethra. Idan nan ne kuma sai a ce ureter, urethritis. So waɗannan ɓangare guda biyu in sai kumbura sukan kawo ciwo na mara, wato sukan kawo ciwo na mara ga mata. Maganin su da hanya ake magance su gaba ɗaya yadda ake magance ciwo na baya. Hausa Chemist TV. Wanda muka yi bayani, wato ciwon koda. Abu na gaba shine da ake samu shi misali matsalolin jeji da ake samu, abin da suke kira da cancers. Cancers akan same su misali cututtuka ne da na jeji wanda sukan faru ne sakamakon canji da ake samu ga yadda Allah Subhanahu wataala ya halicci jikin mutum. Wato an halicci jikin mutum da wani irin abu, misali a cikin waɗannan wani ɓangare, to ɓangaren wannan Allah halicce shi ne da wani layer, da wani suna da Allah ya yi sa a transitional cells da suke gurin, wato wani cover da suke a epithelial lining, ko wani abu da ya rufe wani fata ne haka siririya haka wanda bata da kauri ta covering ko ta rufe wurin, sai ya kasance a samu wani ciwo ya riƙa yawan taba wurin, ya canza shi na canza shi. Kawai mutum ne ya riƙa jin rauni, ana gogon raunin, kana ta goga, ka ji rauni ya warke, ka ji rauni ya warke, ya tashi ya warke, ya tashi ya warke. To bayan lokaci mai tsayi za ga gurin ya canza ya wani iri. To shi ma idan wannan ya samu ala, daga nan sai ya kasance an canza wurin, to sai ya sa a iya samun ciwon jeji a wurin. Ko kuma mutum ya sha wani abu ko wani sinadarai ko wasu ƙwayoyin abu da suke cikin abinci da suke canza wurin, sai su je cikin nan sai su canza layer din ko su canza abun, wanda sai da ƙarshe sai mutum ya samu wato ciwon jeji. A ciwon jeji ya karkasu guda biyu, guda kusan biyar. Akwai na farko shine grade 1 ko A, wanda a nan gurin shi yakan kasance akan yana kan cikin tsoka ko fatan da ke cikin can cikin mafitsara ne. Na biyu zai iya kasancewa ya fita ya ɗan girma haka sosai a ciki. Na uku still dai na amma ya ƙara girma. Waɗannan gaba ɗayan su za a kira su da kamar na farko A da B. Sannan na biyu shine gaba ɗaya ya fita ya shiga cikin tsokar wannan, amma bai shiga cikin tsoka ta biyu ba wadda take waje. Na uku ya shiga cikin tsokar waje amma bai fita ba. Na huɗu ya fita daga tsokar waje ya shiga cikin wato kitse da yake rufe mafitsara ta waje, amma bai fita can waje ba. Na ƙarshe shi kuma ya fita gaba ɗaya. Wannan shi ya fi matsala. To menene alamar da za a gani a gane? Alama na farko shine fitsari na jini. Wa ito ya zan gane wannan fitsari na jini, likita? A yadda zaki gane wannan fitsari na jini shine shi wannan fitsari na jini yakan zo ne ƙarshen fitsari. Wato idan kin je kin tsugunna kin yi fitsari, kawai sai daga ƙarshe sai ki ga jini ya zo. Idan ƙarshen fitsari, to me ke faruwa? A'a, suna kiransa da terminal hematuria, wato yakan zo da ƙarshen fitsari mafi akasari, amma zai iya kasancewa tun daga farko har ƙarshe. Amma mafi yawanci idan ka ga jini a cikin fitsari, ya danganta jinin da yake fita a cikin fitsari, ko dai ya fito da koda gaba ɗaya. Idan jini ya taho ta koda gaba ɗaya, bari mu koma baya kaɗan. Idan jini ya taho ta koda gaba ɗaya, shine zai zo misali ya zo cikin koda duka, sai ya biyo cikin mafitsara. To jinin da ya zo ta hanyar ta cikin koda gaba ɗaya, Duk jini da zai biyo ta koda gaba ɗaya kan kawo fitsari ne zama ja gaba ɗaya. Fitsarin tun daga farko ƙarshe yana zuwa da jini a jikinsa. Fitsari da zai fara a cikin kana tsugunna fitsari kawai ga jini. To cututtukan da suke kawo wannan su ne cututtukan da ake samun su a nan wurin. Cututtukan da ake samu a nan wurin su ne waɗanda suke sa kana tsugunna sai ga jini. Cututtukan da suke sa ka sai ka zama fitsari sai ga jini su ne cututtukan da suke cikin mafitsara. To yanzu kenan idan mutum da irin wannan ciwo sai ya zo ta tsugunna, mace ta tsugunna kawai daga fitsari, wannan fitsari za ta ganin sa jini, sannan yakan zo da zafi. Sannan abin da yake haɗuwa gaba ɗaya a cututtuka na hanyar fitsari, wanda har waɗanda muka yi bayani a baya, shine mace za ta yi tana yawan son ta yi fitsari ko da yaushe. In ta zo da ta je kaɗan za ta yi, tana dawowa sai ta ji fitsari. So wannan yana daga cikin alamomin ciwo na hanyar fitsari. Za ka ji kana yawan son ka yi fitsari, wannan yana daga cikin alama. Sannan sai ciwon mara. Hausa Chemist TV. To amma ya za a yi maganin sa? To babban abin baƙin ciki da kuma tashin hankali shine idan aka samu wannan ciwo kuma ba gane ba sai da ya je wannan lokaci. Idan an same shi a nan gurin, za a iya shigowa da wani abu ta nan sai a cire shi, sai a fita ta nan gurin, shi kenan. Sai a ba mace wani abu da ake kira kamar mata radiation kenan. Wannan sai a bata, sai a yi radiate na wurin, shi kenan, sai ka ta ya warke kwata-kwata har abada. Amma idan ya kai irin waɗannan, dole sai dai a yi tiyata, wato a yanke mafitsarar gaba ɗayanta, sai a sake reconstructing na wata mafitsara daban ta waje, wanda za mu bayan nan gaba insha Allah. So ya amma magungunan da ake amfani suna nan magunguna waɗanda yawanci yana da kyau mace idan misali an sami irin waɗannan, ya zama an je asibiti domin likita ya bayani akan ya za a yi amfani da waɗannan magunguna dalla-dalla. Hausa Chemist TV. Abu na gaba shine kumburi da ake samu a mafitsara kanta. To likita, me kawo nan kumburi? Abin sauƙi sannan abin fahimta shine abubuwan da ke kawowa shi duk abubuwan da suke ake samuwa ko cututtuka da suke faruwa ta hanyar abubuwan da muka yi bayani a baya, duk su ne suke kawo waɗannan gaba ɗaya. Sannan magunguna da ake magance da za a kare kai gaba ɗaya abu ɗaya ne irin na baya. Abu na gaba shine kuma na ƙarshe shine abin da ake samu, kamar misali duwar wasu ko duwatsu da ake samu a cikin hanyar fitsari. Misali kamar a koda akan samu dutse, ko kuma a hanyar da take sadarwa zuwa mafitsara, wannan hanya kenan samu dutse, ko a cikin mafitsarar kanta a samu dutse, wato a cikin mafitsara nan gurin a samu dutse a gefe ya tattara nan gurin, ko a hanyar nan gurin a samu dutse ya taru a nan, shi ba a nan gurin ya taru a wurin nan. To duk gaba ɗaya waɗannan abubuwa idan suka haɗu su ake kiransa da duwar wasu na hanyar fitsari. Wannan abubuwa gaba ɗaya me yake faruwa shine bayan jini ya shigo cikin nan an tace shi, idan za a fitar da shi, to idan mutum ya cin wasu abinci, akwai irin abinci suke kawo irin wannan abubuwa, za a yi bayanin su dalla dalla nan gaba. So waɗannan abubuwa idan suka haɗu suka sa sai a riƙa making kamar uric acid, kamar uric akan same shi ta hanyar cin misali nama, ɗanyen nama, nama irin na dabbobi, irin red meat kamar, yakan kawo shi sosai a ciki. To idan ya haɗu da yawa ya dankare, sai kawo dutse nan. To dutsen a maimakon ya fita sai ya tsaya nan. To ƙoƙarin da nan zai riƙa ya riƙa fitar da dutsen, sai riƙa sawa nan gurin, sai riƙa haɗewa ya danno dutsen wanda sai samu ta rikan ciwo, sai kulle sa ta hanyar ɓangaren sa na dama ko hagu, ya danganta da ɓangaren da abin ya shafa. A ya ake ganewa wannan abu shine akan gane shi ta hanyar wasu alamominsa. To waɗannan alamomi ne? Alamomin akwai misali ciwo wajen yin fitsari. Idan kika je zaki fitsari sai ki riƙa ciwo, sannan sai jini da zai zaki ganin jini ta hanyar fitsarin, sannan sai amai, sannan sai ciwon mara ko zazzaɓi yakan zo da haka. Amma abin da ya fi kawowa shine ciwon mara. Waɗanda su suka fi yadda za ka gane shi da ciwon mara da kuma fitsari da jini. Sannan sai yadda za a yi magani shine a magance wannan ciwo da yake kawo sinadarai a cikin mutum domin ya kawo miki wannan duwatsu. Sannan sai yawan shan ruwa akai-akai. Sannan in ya kasance an gadon cutar ne a gida duk suna da irin wannan ciwon, to yawanci yana da kyau a je asibiti a gane wani irin ciwo ne na gadon da yake kawo, sai a yi maganinsa. Sannan kiyaye wasu abinci, wajen cin wasu abinci, misali yawancin gishiri yakan kawo, a misali cin abu wanda yake dan kanwa a cikin sa, misali potassium citrate haka, wasu abu da ake dan sayarwa miss potassium, wanda magani zai iya kawo ya dan rage misali faruwa, saboda zai acidifying na fitsari, zai sa fitsari zama sinadari na acid, wato wanda zai sa duwatsun su zama na ba sa forming, ba a yin su sosai haka. Sannan sai kiba, idan mutum kiba masa yawa yakan kawo shi ma irin waɗannan abubuwa, ya sa yawan mutum ya ɗan riƙa motsa jikinsa ko yaya ne haka yakan kawo rage irin waɗannan cututtuka.
Sannan sai cututtuka da sinadaran da suke faruwa, su ma ɗin cututtuka sukan kawo wannan abu ya zama da cewa sun zo sun dankare a ciki haka sun kawo. Za mu bayanin su dalla dalla nan gaba. Sannan sai magunguna, waɗansu magunguna da mutum yake sha su ma sukan haɗu misali su kawo irin wannan ciwo. Kamar misali, Allah kalla za a kawo misali a ce akwai wani magani na diuretic, magani da ake sha domin mata, ake ba mata masu juna biyu wanda suka yi kumburi, kamar triamterene wanda ake ba mace sai ta riƙa shan sa domin ya rage mata ruwa da ya taru a jikinta. To wannan magani yakan kawo duwar wasu a cikin da ko sauran magungunan da zamu yi kamar antipsychotic da sauransu, maganin da ake ba mahaukata haka, za mu yi bayanin su nan gaba insha Allah Allah. Amma maganin da aka fi sha shine idan ciwon ya zo, mace za ta shan diclofenac 25 ko 50 mg haka, depending akan lokacin da ciwon ke zuwa, da kuma ibuprofen, sai naproxen shi ma, sai sodium bicarb da kuma waɗannan. Yawancin su akan bayar a asibiti, amma waɗannan guda uku mutum zai iya saya tun a kemis haka ko wani wuri idan ya ciwon ya takura masa ya sha. Sannan babban maganin da zaka sha idan ya zo, idan ka sha wannan maganin sai ka hada da mini, ka hada da ruwa, ka samo ruwa jarka, ruwa mai kyau babba, sai ka sha. Wannan zai kasan zai sa abin sai ya tafi da wuri, sai a wanko fitsarin, sai biyo cikin fitsari, sai ka fitsarantar da shi, sai ka samu sauƙi. Daga nan sai ka kiyaye wajen motsa jikinka da kuma wani cin abinci masu kyau da kuma shan ruwa. To wannan zai sa ka ga ciwon ya ragu kuma ka warke da shi a wasu kemis. Wannan shine ƙarshen waɗannan cututtuka da suke haɗuwa su kawo ciwon mara a mata. Sannan sai nan gaba za mu bayani akan sauran cututtuka na mahaifa da ciwon majiyar da kuma sauran ɓangare na mata ta baya da wanda suke haɗuwa su kawo ciwon mara a mata. A bibiye mu a shirye-shiryen mu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.